اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. ‘Yan uwa, barkanmu da waraka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da karatu a cikin littafi da muke karantawa na zamantakewan aure. Mun fara magana akan maganar zaɓen miji na gari ko zaɓen mace ta gari, sai ya zama lokaci ya ƙure mana. Insha Allah yanzu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Muna magana har wala yau akan mace, wace mace ce namiji ya kamata ya zaɓa a matsayin matar aurensa. A wancan karatun mun yi magana akan cewa ya san ya ɗauko mace wadda za ta kare mai addininsa, za ta ɓoye mashi sirrikansa, za kuma ta yi tarayya da shi cikin aminci a cikin dukiyarsa, ba ta tozarta sa ba. To yau kuma ruwaya da za mu karanta shine akan maganar a macen kuma bayan wannan ana buƙatar Allah subhanahu wata'ala ya sa ya auri mace wadda take haihuwa. Wato mace mai haihuwa ta fi mace wadda ba ta haihuwa, ko da ko waccan mace wadda ba ta haihuwa ko ta fi wadda take haihuwa kyau. To amma a wurin manzon Allah waccan ta fita, kamar yadda za mu karanta a cikin ruwaya cewa an fifita ka ƙaddamar da mace wadda take haihuwa akan sauran mata, wato wanda ya zama ga su ba sa haihuwa, ko da ko sun zama kyawawa ne wa'incan wanda ba sa haihuwa ne. Ruwaya tana cewa ƙalar Rasulu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa tazawwaju bikran waludan, ku auri budurwa wadda take haihuwa, ku auri budurwa wadda take haihuwa. Wala tazawwaju hasna'a jamila aqira, kada ku auri mace ga ta kyakkyawa amma kuma aqir wadda ba ta haihuwa. Ka gani? Kada ku auri mace wadda ta ga ta dai kyakkyawa amma ba ta haihuwa, waccan kuma ga ta bata kai wannan kyau ba amma kuma tana haihuwa. Me yasa manzon Allah, me illar da yasa ya ce mana mu auri mace wadda take haihuwa? Sai ya ce fa inni ubahi bikumul umami yawmal qiyamah, ni zan yi alfahari da ku a matsayin al'ummata a gobe filin alkiyama. Kaga idan yanzu a ce sai ya zama lasa mahalla, abin Allah ya tsare, duka matan ba sa haihuwa, to da su wane ne annabi zai alfahari? Yawwa, mace mai haihuwa ta babbaya, su ma in sun zo su babbaya, sai kaga albarkacin tawalid ne, albarkacin haihuwa ne ya sa har mu ma muka zo yanzu. Amma da a ce ba haihuwa da tuntuni duniya ta ƙare. Yawwa, wannan kenan ta janibin mace. Mutum ya roƙi Allah subhanahu wataala ya bashi mace mai haihuwa, ba mace aƙir ba. Yawwa, domin ka karanta tarihi na a zamanin da na annabawan da da sauransu, za ka ga yadda idan Allah ya jarabci annabin Allah mace mara haihuwa, ka ga yadda ake mata gori har sai Allah ya fitar da ita daga wani yanayin, sannan sai ka ga ta fita daga wannan kunci din. Har wala ita kanta in ta gabata haihuwan ita kanta mace, sai kaga tana cikin damuwa, saboda abin yana damun da za ta ga 'ya'yan kowa, yaran kowa na ta tsalle-tsalle, amma ita kuma bata samu ba, sai kaga ta kuka tana jin ciwo. To haihuwa rahama ne, kyauta ce wadda ba a siyanta a kamfani ko a wani shago. Allah subhanahu wataala shi ne yake bayarwa. To mutum ya roƙi Allah ya bashi mace wadda take haihuwa, ya zama kuma ta haifi abin da al'umma za su yi alfahari da shi a nan gidan duniya, sannan a gobe filin kiyama annabi ya alfahari da shi. Wannan kenan. To in ba ku manta ba, a wancan karatun da muka yi na yi magana akan cewar akwai ruwaya wadda ta zo daga sunna cewa ana haifan mutum, ana auren mace ne saboda ɗayan abu uku, ko don kyanta, ko don dukiya, ko don matsayi, ko don addini.
Sai ke cewa fasfar bi za ta din, ka zaɓi ma'abociyar addini sai ka rabauta. Sai na kawo muku na ce muku a ruwayan masumin alaihi salatu wassalam, kamar yadda zo daga Imam Sadiq, ya sha bamban da waccan ruwayan da aka kawo ana sunna, domin shi Imam ya kawo cewa idan ka auri macen kawai saboda kyau ko dan nasaba da sauransu, ya ce ba za ka ga hakan ba, ba za ka ga wannan alkhairin ba. Amma in ka aure ta dan addini shine sai ka ga wa'annan kyau ɗin, Allah ya kawo mata kyau ɗin da komai. Kuma kyau ɗin ko da wani zai ganta ba mai kyau ba, kai kana nan kana ganin ta da kyau. Haka abin yake. La'alla shi wani ya kalli matar ta haka yana ganin ta ba mai kyau ba ce da sauransu, amma kai Allah ya sa maka kyau, kana ganin ta kyakkyawa, ta fi kowace mace ma kyau a cikin gidan duniya. Wannan sirri ne na cewa lokacin da ka auro za ta di ma'abociyar addini. Yanzu za mu kawo ruwaya daga Imam Sadiq alaihi salatu wassalam wanda take magana akan haka. قال الإمام جعفر الصادق عليه الصلاة والسلام، الإمام جعفر الصادق عليه الصلاة والسلام yana cewa إذا تزوج الرجل المرأة لمالها أو جمالها لم يرزق ذلك. Idan mutum ya auri mace, wai ya aure ta ne kawai saboda ya ga tana da dukiya, wato shi ya zo a sharo mu a ji daɗi ga dukiya, mace shi da dukiya, kaga kawai ya zaman shi tana da dukiya kawai ta kashe masa kuɗi ko ta mutu ya ci gado. Au jamaliya, ko kuma ya aure ta ne saboda ya ganta kyakkyawa, saboda da ya fito da ita ita ganin ta, watan wani ai kaza kaza da kaza, shi ne ko ya aure ta shi ba abin da ya dame shi, kawai shi wannan kyan da ya janyo shi, sawa'un tana da addini ba ta da addini, tana da kyakkyawar ɗabi'a ba ta da kyakkyawar ɗabi'a, ba abin da ya dame shi, kawai shi dai kawai ya ga kyau ya aura. Me Imam ya ce? Lam yurzaq zalika. Me lam yurzaq zalika? Ma'ana ba za a azarta shi da dukiyar ba, kuma ba zai ga kyan ba. Zai auro ta, zai ga cewa ya auro ɗan maciji ne, ga kyau amma cikin shuguba, wajen shi kyakkyawa amma cikin shuguba. Zai zo ya nadaman da sai ya gwammace bai auro ba. Don kuma haka ne, yanzu ya je ya auro da mai kuɗi ta fi shi da komai, ba za ta mishi biyayya ba, saboda dama bata taso da biyayyan ba, za ta mishi ba, za ta juya shi ne da take so. Haka ne ya auro kyakkyawa, la'alla shi mummuna ne, bai kai ta kyau ba, la sama Allah, to sai ka ga nan ma mene ta mai wulakanci, ba zai ga arziki ba, zai ga kyau ba, zai ga komai da yake buƙata ba a gurinta. Fa in tazawwajaha li diniha, sai Imam alayhi salatu wassalam ya ce amma idan ya auri mace saboda ya ganta ma abociyar addini, tana da riko da addini, to razaqahu Allahu azza wa jalla jamalaha wa malaha, sai kaga Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi da kyan nata da dukiyarta. Me ya kyan nata da dukiyarta? Sai kaga ga ta koda a ce ba wai wata mai kyau bace tan can daraja ta sama, amma shi Allah zai sanya mishi ita ya ganta mene kyakkyawa. Haka nan sai kaga Allah subhanahu wata'ala ya hore musu arziki. Kaga Qur'ani ne yake faɗa cewa in yakunu fuqara'a yughnihim Allahu min fadli, in sun kasance ba su da dukiya ne sai Allah subhanahu wata'ala ya ba su dukiya din, wallahu wasi'un alim. Ka gani Allah ya yi alkawari zai baya. Dan haka ita dukiya mai karewa ce, kyau mai karewa ne, domin komai kyan matar ran da ta haifi ɗa ɗaya biyu zaka ga ta canza. Amma shi addini fa yana nan. Da haka ka auri ma'abociyar addini, duk waɗancan abubuwa ɗin za ka samu. Ina fata an gane. Naka kaga Imamu Sadiq ya yi mana wasiya akan cewa wane ne za mu aura a matsayin wanda za mu yi rayuwa da su. Farko dai ya mana wasiya mu cewar mu san ina za mu kai kanmu awwalan, wato wani gida za mu kai kanmu, gida ne na kamala ko ba na kamala ba, ɗaya kenan. Sannan mu san wane ne za mu zo mu yi tarayya da shi a cikin dukiyarmu, wane ne za mu yi tarayya da ita a cikin addinin mu, shin za ta taimake ka kai addini ko za ta hana ka yin addini? Wannan kenan. Wane ne za ka faɗa mata sirrinka, ka san ko wace ce. Sannan ruwayan manzon Allah kuma ta ce mana mene? Ku auri mace wadda take haihuwa. Allah subhanahu wata'ala zai yi alfahari da al'ummansa gobe filin kiyama. To sannan yau ga ruwaya ta ƙara yi mana magana.
Ruwaya ta yi mana magana kamar yadda muka karanta yanzu cewa ka auri mace ma'abociyar addini, sai Allah subhanahu wata'ala ya azurta ka da kyanta da kuma dukiyarta, ya kaga duk abubuwan nan ka samu, Allah ya buɗa maka ka samu arzikin, sannan kuma kai ta ganin ta kyakkyawa, ta fi kowa kyau a gidan duniya. Saboda mene? Aure ba shi ba ne kawai ka zo ka aje mace kawai wai kyakkyawa ba biyayya. Aure shine kwanciyar hankali. An yi aure dan uwa baka cikin kwanciyar hankali, ina aure? Wannan ba aure ba ne, wannan cutarwa ne. Aure a ganka cikin kwanciyar hankali, ko ya aka kalle ka za a ganka cikin natsuwa, shine aure. Amma ba ko ya aka kalle ka ba kawai a burkice, alamun cewa gidan ba daɗi. Ka fito waje ka zo ka yi awa 10 kana hira a waje, an gama awa 10 kowa ya watse zai tafi gida, ana cewa ka tafi gida, ba ka son ka tafi, so kake ka samu wani ku ƙara yin hira, saboda gidan masifa ne. In ka koma gidan ba kwanciyar hankali. Amma idan ya zama saliha ce, awar da ƙyar za ka yi awa 1 2 kana hira a waje, za ka miƙe ka ci to ni zan yi gida. Kaga wannan shine aure. Auren da babu kwanciyar hankali, malam menene me yasa aka kira shi da sukuna, wurin zama? Ai daga sakina ne, natsuwa, wuri ne na samun natsuwa. In babu natsuwar babu aure. Na haka in mutum ya ɗabbaka abin da immatul ma'asumin suke gaya mana, to za ka ga zai yi rayuwa ta kyakkyawar rayuwa a rayuwarsa ta aure da iyalinsa. Haka nan Allah subhanahu wataala za ka ga ya ba su zuriya, sai kaga zuriya ta tashi zuriya ba. Domin mene? Allah ya sa uban mutum ne na gari, uwar mata ce ta gari, sai kaga 'ya'ya sun zama 'ya'ya na gari. Amma aka samu aka san haka, sai kaga su ma 'ya'ya sun taso da irin tarbiyyan iyayensu, musamman ma uwa, domin ita ce tafi ɗiban kaso mai yawa na zama da 'ya'ya. Idan ya zama ba ta da tarbiyya, to 'ya'yanta la sama Allah sai su taso a haka. Idan kuma ya zama mumina ce saliha, sai kaga 'ya'yanta ma duk suna misalta ta. Ina fata an fahimta. Allah subhanahu wataala ya azurta mu da mata na gari salihai da 'ya'ya zuriya tayyiba. Insha Allah za mu tsaya a nan, a karatu na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.